Batun da za mu yi duba a kai kuma a wannan safiya shine yadda ake samun yawaitar likitocin bogi ko kuma asibitocin da ake buɗewa da likitocin bogi da lamarin ke sa ana samun asarar rayuka da kuma ƙalubale ga al'umma. Kuma za mu mai da hankali ne kacokan kan wato jihar Filato, inda yawanci ko a kwanakin baya mun sha kawo muku rahotannin abubuwan da ke faruwa na samun wasu likitocin da aikata wasu abubuwan da ke sa ana rasa rayuka ko abubuwan da ba su dace da ɗara aikin likitanci ba a jihar ta Filato. To shin za a iya cewa me ke sa ana samun wato karuwar wannan al'amari da kuma yadda girman matsalar take da yadda za a daƙile? Kuma ina tare da Prof Ahmad Sabo, wanda ƙwararren likita ne kuma mazauni birnin Jos ɗin. Akwai kuma Comrade Muhammad Shitu, wanda mai fashin baki ne da zai kasance da mu a shirin domin shi ma ya bamu tasa gudunmuwa. Prof, bari in fara da kai game da wannan al'amari. Ya za ka bayyana kamar yadda girman matsalar take a Filato?
To, wannan matsala na likitocin bogi da kuma asibitocin bogi ya yi kamari, amma abu ne da yake tafiya a ƙarƙashin ƙasa, ba a san yawan shi ba, ma'ana babu alƙaluman da suka tantance cewa ana da yawan su kaza. Wannan babu wannan alƙaluman da zai bayani. Saboda haka al'amari ne babba, jifa-jifa mukan ji taɓargazan da aka yi har abu ya zama kafafen yaɗa labarai sun ɗauka kuma mutane hankalin su ya tashi. Amma da gaskiyar lamari, in ba asiri ya tonu ba, ba a jin labarin, duk da abin yana faruwa akai-akai.
Wannan shine gabatarwa kan wannan, amma a sani cewa banda likitan boge akwai asibitin bogi. Likitan bogi akan fassara shi da Turanci a ce quack doctor. A da wanda ake nufi da quack doctor shine likitan da bayi da lasisi. Ba ana nufin cewa likitan da bai je makaranta ya karatun likita ba. Da yadda ake bayani ake fassara likitan bogi ko quack doctor shine likitan da bai je an mar rajista da hukumomin sa ido akan aikin likitoci ba, wato kamar Medical and Dental Council of Nigeria. To amma abin ya yi kamari ma, ba wai kawai likita ya je makaranta bane kuma ya kasa samun lasisi ana ce mashi likitan boge. Yanzu ma ya zama wanda bai yi aikin makarantar likitan ba ma zai shiga cikin al'umma wadda take jahila, a cikin al'ummar da gwamnati ba ta sa ido sosai, ya ma mutanen ƙarya cewa shi likita ne kuma ya dinga masa taɓargazan da zai yi. So kaga akwai wannan. Haka ma an aka buɗe wurin asibiti inda mutane za su je su nemi lafiya ba tare da ya samu lasisi ba, shi ma asibitin za a ce mashi asibitin boge. A to wannan abu mataki-mataki ne, kuma a garin Jos saboda matsalolin da suka faru a baya, a hukumomi ba su da wani ƙarfin zuciya na sa ido duk lungunan da suke cikin garin Jos don su tabbatar cewa likitocin boge da asibitocin boge ba su cutar da mutane. Wannan oversight function, wato alhakin sa ido, ya yi rauni sosai. Mun san jihar Plateau ta yi fama da rigimu na kabilanci da addini a baya, wanda mutane sukan fake da addini da kabila da su dinga aikata mugun abun, za a hukunta su ce a ba haka bane. Wannan abubuwan da suke faruwa kenan a taƙaice.
Na'am. Bari in je wurin Comrade, kamar kai a ganin ka, ta ina aka samu wannan tangarɗa har aka kai ga wannan mataki?
To, a bismillah Rahman rahim, babban tangarɗa zan iya cewa mataki ne na farko daga hukumomi da kamar yadda ɗan uwa Dr. Professor Sabo ya faɗa, babu sa ido a kai, babu kula da me ya kamata a yi domin rayuwar al'umma. Hasibi an ka bibiyi ba ma wasu ƙananan hukumomi ko ƙauyuka ba, ita kanta cikin ƙwaryar garin Jos ɗin, in ka duba unguwanni za ga guda nawa ne suke da asibitoci na hukumomi da ya kamata za su an gina su, an wadatar da likitoci, an wadatar da wato kayan kiwon lafiya za su lura da al'ummar da suke wayannan gurare. A hukumance ma kenan sai ga sun yi karanci, inda ma akwai ɗin sai ga watakila gini ne kawai an yi ɗaki kawai an bar shi, ba ma kayan buƙata, balle maganar su kansa likitocin za su ba da kiwon lafiyan da ake buƙata. Sannan na biyu akwai matsaloli na tunda unguwanni ne suna faɗaɗa, al'umma na yawa, ana buƙatar matuƙa wato harka ta kiwon lafiyan nan. Sai ga mutum ya zo kawai, kamar yadda shi Dr. Sabo ɗan uwana ya faɗa, sai ga mutum ya zo kawai ya buɗe ɗaki ɗaya ko ɗaki biyu, ya ce wurin shan magani ne, Sai a ce a asibiti ne ana ba da magani, daga nan sai ka ji an ce har ana fiɗa, har ana lura da kiwa, kuma babu sa ido, babu tantancewa, ba ga gwamnati kaɗai ba, har da su kansu ƙungiyoyinsu na hukumomi na harkar likitoci da ya kamata su sa ido su lura da wannan abubuwa, inda matsalolin suke tasowa kenan. Sannan ita kanta al'umma a cikin al'ummai, wato na ce al'umma, shugabanci cikin al'umma a cikin anguwa, ko na matasa ko na dattawa, ba a sa ido a cikin me ake yi, me ke kaiwa ke kawo. An ce ga wani ɗaki na shan magani ko kuma wani wuri ne da ake cewa ana ba da likitanci domin lura da lafiyar al'umma, duk ba a sa ido a san me ke tafiya, me ke dawowa a kai. Wannan matsaloli ne da suka faru suke kawo irin wannan abubuwa.
Na'am. Prof, kamar wani zai ce watakila me yasa aka fi yawanci samun labaran da ke fitowa daga yankin Plateau, tunda a kwanaki ma an sha wannan gwagwarmaya har batu na siyar da koda da sauransu, yawanci labaran da suke fitowa daga wannan yanki. Kamar za a iya cewa me yake faruwa da aka fi samun faruwar hakan ta wannan wuri?
To, wannan abu a Plateau ne, amma ya fi yawa a cikin garin Jos. Sauran yankunan Plateau ba a fi samun waɗannan abubuwan ba. Za mu iya cewa gwamnatin jihar Plateau ta yi iya ƙoƙarin da za ta iya, ta samar da ƙananan cibiyoyin shan magani na anguwa-anguwa, wato primary health care, wanda kaga in gwamnati ne ta kafa wannan kuma za ta sa ma'aikata, ba da ta ɗauki ma'aikacin bogi, ma'aikacin lafiya na bogi. Sai an duba takardun mutum an tantance, tunda zai shiga cikin littafin biyan ma'aikata na gwamnati. So bai yi wahala a ce wani zai zo ya ma gwamnati ƙarya ya nuna yana da takardun da bai da shi, ko ya ƙaryan da dai yake so yi. Wannan kenan a matakin farko. So abin ya fi ta'allaka a Jos, saboda da na faɗa rigingimu da aka yi na ƙabilanci da addini da kusan shekara 20, wanda Allah ya kawo dai sauƙin shi yanzu, ya fi shafan garin Jos ne. Kuma har al'ummomi suka rarrabu, wannan addinin sun koma gefen nan, wannan addinin sun koma gefen nan, wanda abu ne mara kyau. Masana sun sha faɗa cewa za a iya samun damuwa. Wannan ɗaya daga cikin damuwan kenan. In an rarrabe unguwanni su bisa ga addinin ko ƙabilan mutane, to dole ne wani abubuwa marasa daɗi su biyo. Ɗaya daga ciki shine in jami'an gwamnati na sun fewa a cikin wannan addinin ne, to kaga ba za su iya samun ƙarfin zuciya su je anguwan da wanda ba mabiya addinin su ne suke ba don sa ido akan yanayin lafiya da waye suke aikin lafiya da cibiyoyi masu zaman kansu. Wannan abu ne wanda aka sani, kuma na zan iya ba mutanen Jos, akwai lokacin da aka je aka yi kuka wa karamar hukuma, aka yi kuka wa gwamnatin jihar Plateau cewa ma'aikatan wanda ba addinin su ne fiyawa a tsakiyar Jos ba, ana so su dawo saboda suna da muhimmanci wajen tallafawa kiwon lafiya. An yi wannan abun, abun a yaba ne. Amma abin da tsoro ya fi yawa a aka rarrabe irin wannan abun, kuma masu sa ido ma daga hukumomin sa ido, wato regulatory agencies na gwamnati, ba su iya shigowa lunguna su sa ido. Amma muna fata nan gaba kaɗan watakila za a samu haɗin kai al'umma, tunda wannan abu yana nema zama annoba. Mutane suka fa abu sai yanke yanken tsiya, abu kaɗan a ce za a ma aiki, saboda aiki da kare za a yi a kwashi kuɗi a wurin mutum. Ba ka je a baka magani a ce ma 20,000 ba, da dama ya dai a ce a za a aiki ka kawo 200,000. To abu ya zama na neman kuɗi, kuma rashin gaskiya ya shigo, sannan hukumomi ba su iya sa ido, shi sa abin ya fi kamari musamman a nan Jos, inda bambance-bambance na addini da kabila ya yawa.
Amma wani abin tambayar da wasu ke gani, shin su irin waɗannan likitocin bogin ta ina suke samun ƙwarewar da watakila za su ɗauki dogon lokaci suna yi, in dai ba an bankaɗo su ba, kuma ka je suna ta ayyuka wanda kusan sun yi kama da na likitoci?
To, daɗe wanda suke suna yi ba tare da an gano ba, saboda gaskiyar lamari ya fi kamari a arewa. A kudu yana ɗan wahala, saboda mu da muka ɗauka a arewa shine a likita in ya zo, ko aka ce an buɗe wani cibiya ta samar da lafiya, in ya zo kamar ya fi ƙarfin a ƙalubalance shi ko a tambaye shi, kai ina kai karatu, kai wane ne? Kuma gaskiya babu wani doka da ta ce in likita yana da ɗakin tuntuɓan majinyata, wato consultation office, ba dokan da ya dole sai ya manna certificate ɗin shi a bayan shi da kuma da lasisin Shi na yin aiki da kuma rajistar asibiti ko clinic ɗin da yake aiki. Inda a ce wannan ya zama doka, kaga kuma sai a ware mutane kai a ce in kun je asibiti ba ku ga waɗannan takardun ba a bayan likita a bangon da yake ya juya baya, to kar ku saurare shi, kar ku bar shi a unguwanku. To wannan dole ne sai an ware mutane kai kafin a hana wannan abubuwan da masu anguwanni, wanda al'umma gaba ɗaya, masu anguwanni da kansiloli na ward ward su ne za su iya taimaka, amma sai an wayar musu da kai, an ba su haƙƙi, an nuna musu cewa fa mutum fa bare zuwa kawai ya fara abu ba, ku yi shiru saboda kuna gaisawa, yana zuwa yana gaishe da limamin anguwa, shikenan kawai sai a samar ido, ya iya zanzaro, ya iya ɗaura na kai. Abin da suke yaudara mutane, abin ya yi kama da damfara, kuma damfara ce. Duk wanda suke yi wannan abu za ka ga suna ƙoƙarin zama nagari a idan mutane, yawan gaisuwa, yawan ɗan ziyara ga samu. Shi likita ba hakkinsa ba ne ko an mutu a asibiti shace sai ya je ya gaisuwa, in yayi ya kyauta. Amma ka ga yawan mutum yana wani mu'amala ta personal, shine ranar sunan gidanku zai zo da dama, za ka ga cewa suna ƙoƙari su shiga zukatan mutane saboda akwai abin da suke ƙoƙari su koyi. Aikin likita yayi gaskiya iyakan gaskiya, ya kuma taimaka iyakan taimakawa, amma mu'amala ta ni da kai na personal, aure, mutuwa, biki, ba hakkin likita ba ne. Ya zo daga wata anguwa amma kullum anguwa shine mu'amala ta personal. Duk wani hanya ne na shiga zuciyar mutane su samu kariya. Likita ya je ana abun yin ibadu, ya je yana kai gudunmawa taimakon wurin bauta, ba aikin shi ba ne. In kai haka ya wuce iyaka. Shi ana so ya riƙe wani mutunci da kimar, ba wai da ya shafi rayuwar social event, abubuwa na mu'amala ba. Ba shi ne aikin shi ba. Aikin shi ne ya yi gaskiya tsakanin shi da Allah da kuma bisa dokar ƙasa. So ana samu wanda suna da irin yanayi da suke, za ka suna shiga jikin mutane, suna shiga jikin manyan unguwanni, saboda in sun shiga damuwa sai a ƙwace su.
Na'am, comrade, gai ma zan so maka wannan tambaya, kamar me yasa abubuwan nan suke faruwa a Jos kai a ganinka?
Kamar da nake magana, akwai wato yawa na al'umma da take bunƙasa, unguwanni suke tashi, kuma mafi akasari babu ingantattun wuraren kiwon lafiyar nan, watakila za mu ce hukuma ta samar. Sannan na biyu, har ila yau kaga ba batun maganar sai ido, ita kanta hukuma, ita kanta wato ƙungiyar likitoci ta Najeriya, domin a kwanakin baya ai ya faru da wani likita da ake zargi yana cire kodojin mutane. Kai tsaye da labarin ya fito, shekarar mutumin nan kusan 20 a wannan waje na wannan abubuwa. Yayin da wannan abin ya fito, kai tsaye ta hukumar likitoci ta Najeriya, wato Nigerian Medical Association, ta fito ta ce bata ma san shi ba, baya cikin tsarin jirgin likitoci a Najeriya da aka san da su, suna da lasisin su aiki da sauransu. Amma ya daɗe yana yawan abubuwa a guri. Kuma ɗaya daga ciki shine kamar yadda ɗan uwana Dr. Sabo ya faɗa yanzu, ai in ka je anguwan nan zaka samu cewa mutumin zai ce ma ko da mara lafiya ya zo za a yi mishi fiɗa ko na ba, zai ce a ko ba kuɗi ka zo, in ka samu kuɗi ka zo ka biya. Wani lokaci mai ce yaya yana bi cikin unguwanni yana abubuwa wanda har yanzu akwai wanda a wannan gefe ba su ma yadda cewa mutumin nan yana aikata abin da aka kama shi yanzu ake gudanar shi a gaban kotu ake zargin shi akai ba. To lallai akwai babban sakaci na farko, na biyu rashin bibiya, na uku rashin sa ido da gaske a tabbatar da ingancin wurin ma kiwon lafiyan da aka fa, yaya gwamnati ta san da shi. Na biyu, suwaye masu ke aiki a gurin nan, ko da ma mai shara ne ake kiran shi mai sharan asibiti, ya san tsarin aikin shi, balle akan maganar likitanci. To gaskiya a cikin garin Jos akwai wannan sakaci sosai daga hukuma zuwa kan al'ummu. Sannan kamar da ake faɗa a wancan matsala da ta faru na wato fitintunu da suka tashi, za kowa zai zo ya buɗe guri kawai a ce an buɗe wurin kiwon lafiya, kuma mutane suna buƙatar dole kiwon lafiya, tunda dole akwai ciwon kai, akwai sauran irin cututtuki da suke tasowa. Wasu gurin kuma za ga sai a ce a akwai sauƙi asibiti kaza, likita wani yana da matuƙar sauƙi wajen ba da kiwon lafiya, to kawai bar a ci gaba da zuwa ba tare da tantance gaskiya sai hancin a ingancin cewa eh ya san aikin da yake yi, kuma ma likitan ne ko ba likitan ba ne, a mai unguwan ne ko ba mai unguwan zoma ba ne, duka da irin wannan abubuwa. To gaskiya bincike na kwakwafi a tabbatar da ingancin abin babu shi, balle a ce ma ya yi karanci ne, babu shi ne ma ba a yi.
Kamar mutane su ma kenan suna ba da gudunmuwa wajen ƙarfafa mu irin waɗannan mutane.
Matuƙar kuwa, kamar yadda nake ga maka, ai wani zai zama ce a an buɗe ɗakin shan magani, sai ce ai na yi ma na je da sauƙi.
Na je gurin wancan ga cajin da aka mun, kuma na zo gurin wannan ko rabin wannan bai kai ba. Ba a bincika ga sauƙi ne. Na taɓa zanta da wasu masu asibiti, na ce ya ce ai dole su rufe asibitin da suke da shi, domin su suna ba sun kawo ƙwararrun likitoci ne da suke zuwa daga jami'ar Jos da sauransu, suke ba da aiki a wajen. Kuma kaga dole caji da za a yi zai zama da tsada, domin ka kawo ƙwararre, irin abubuwan da zai ce a rubuta da binciken da zai maka ya bambanta da wanda bai ƙware ba, bai san ma makama aiki ba. In ya duba kawai bisa hasashe ne. Da yawa zaka ji an ce an zo an ce ai ga mara lafiya an sa mishi ruwa, sai a ce ai ruwa ne na masu naƙuda ya kamata aka je aka sa, kuma yi ajalin mutuwar shi. Sai a ce ga ruwa an sa shi, ba irin nau'in ruwan da ya kamata a samar a jiki, an sa wani daban, shi kuma ya ja mishi sanadin mutuwa. To irin matsalar kenan da kike ja irin wannan matsaloli da bibiya na al'umma da san sauƙi a cikin kiwon lafiya, shi ma yana ja irin wannan matsala.
Prof, kamar za a iya cewa idan mutum ya ziyarci irin waɗannan mutane a karan farko, akwai wasu alamomi da zai iya gane cewa wannan akwai shakku a kansa, likitan bogi ne, ko kuma a wannan likita na gaske ne?
To gaskiyar lamari, ko ga natsuwa akan iya gane a likitan ƙwarai wanda yake da kwarewa, yana da lasisi, da kuma wanda ba na ƙwarai ba ko na bogi. Na farko nutsuwa wajen magana. Duk likita ana koya mai yadda zai mu'amala da majinyaci. Ba lalle ne sai likita ya gaishe ka ban ka shigo, amma zai iya ce ma zauna, zai fara tambayan ka sunanka, shekarunka, ina kake da zama, me sana'arka. In mace ce, tambaye ta ta taɓa haihuwa, tana da aure ko ba ta da aure, ta taɓa haihuwa so nawa, ta taɓa bari so nawa, yaushe rabanta da ganin al'ada in mace ce. Daga irin tsarin ma irin tambayan da zaka san wannan likita ne, wannan ba likita ba ne. Sannan ya tambaye ka abubuwan da suke damun ka, yaushe ya fara, abin da ya kamar labari. Likita zai ɗauki lokacin shi ya ma wannan abin. Dan aikin lafiya ba zancen gaggawa, ana so a fahimta ne, sai ka yi bayani, a fara zaton wani abu, sannan a je a yi gwaji, sannan kuma a san matakin da za a ɗauka dawwamamme ko kuma ce takamamme. Wannan yadda tsarin likita kenan. Daga yanayin magana ma, in dai ka taɓa ganin likita na ƙwarai, daga jin ma wanda bai san aikin shi ba ko ba likitan ba ne ba ma, ka san za ka gane. Sannan na biyu, akwai buƙatar kuma ofis ɗin likita da takardun shaidan cewa wannan likita ne, yana da kuma lasisi, kuma asibitin an lasisi, an rijista. Wannan abubuwa uku akalla ya kamata yana bayan kujerar likitan da yake zaune da kowa zai zo gani. Har yanzu hukumomi ba sa wannan ya zama doka ba, ballantana ya tabbatar da wa taimakawa mutane wurin ware wane ne likitan ƙwarai, waye kuma na bogi. Sannan kuma yanayin inda aka yi ma abin da za a yi shi a lungu inda ba hanya, a can wani sako ne, kai ma ka san da walakin a lungun da ko mashin ma bai iya zuwa ba, sai dai ka taka duwatsu, ka tsallaka lambatu a dan wani kwararo yanda ba ma wanda ya san cewa asibitin na wurin. Kai ka san akwai damuwa. Asibiti ana kashe mar kuɗi ne a gyara shi, a yi abin da ya dace. Sai dan asibitin watakila na charitable ne, na ba neman riba ba, amma na neman riba ne ko kuma na gwamnati, dole a yi shi inda za a samu abin da kira access road, hanyar da an kawo majinyaci a ambulance ya tagayyara, za a iya shiga da shi a sauƙaƙe, ba sai dai a ɗauki mutum a hannu a ko a kafaɗa ko a goye shi a shiga lungu ba, a tsallaka lambatu a ce an shiga asibiti. Wannan hukumomi ma ba za su baka lasisi ba in babu wannan abin da kira access road. Akwai abubuwa kuma, in dai wuri ne da ake kwantar da mutane, ya kamata yana da wadataccen ruwa, don rashin ruwa kan ƙarfafa kazanta, kuma kazanta kan iya yaɗuwa. Ba a son yaduwan ciwo a asibiti. Akwai abin ma da ake kira nosocomial infection, wato ciwo na infection na naso da kan yaɗu a asibiti. A hukumomi sukan iya rufe asibiti in an samu irin wannan abubuwan. Mutum ya zo lafiyar shi kalau, ba da tarin fuka ba, ya kwana 2 a asibiti, an cakuɗa shi da masu tarin fuka, ya ɗauki fuka. Kaga wannan ma za a sa shi a nau'in ciwon da aka samu a asibiti. So ana kuma duba yanayin ingancin wurin da kuma hanyar kayayyakin tsafta kamar ruwa da bayan gida da kuma abubuwan da dai suka dace, da kuma har ventilation, yanayin iska wurin. Ka je ka samu asibiti da wani ɗan ƙaramin rami mai suna window, a kai ma ka san cewa wurin ba wurin samun lafiya ba ne, kuma an yi abin ne dai na san rai. Wannan kenan a taƙaice.
Na san Prof kana cikin ƙungiyar likitoci. Ban sani ba ko a Jos akwai wani mataki da kila ita ƙungiya take ɗauka tun da aka fara jin waɗannan labarai, ko kuma wani tsari da take bi na tantance mambobinta domin ta faɗakar da hukumomi cewa ba mu yadda da wane ba ko muna zargin wane.
To, gaskiyar lamari shi ne ba su da hurumi, ba su da abin da ake kira locus standi, ba jurisdiction ɗinsu ba ne, ba hurumin su ba ne bisa ga doka. Ƙungiyar likitoci, wato Nigerian Medical Association, ƙungiya ce ta kare muradun likitoci zuwa ga yanayin aiki da albashinsu. Ita kuma Medical and Dental Council of Nigeria, hukumar sa ido akan aikin likitocin haƙori da likitocin jiki gaba ɗaya, ita ce take sa ido akan aikin likita. Sai likitan yana da lasisi, in ya yi kuskure sai a hukunta shi, ko kuma in ya yi da gangan sai a hukunta shi. Yawa, in ba haka ba, ruwan Medical and Dental Council, hukumar sa ido akan aikin likita, ba ruwanta da likitan bogi. Ba da lasisi, so ba a rubuta ba ne, sai dai 'yan sanda. To, ƙasar dokokin namu na Najeriya yawanci suna tsaye ne, sun ƙi ci gaba. Wani aboki na lauya ke cewa kai zufa a dokokin Najeriya da suka dankare, suka ƙi ci gaba. Evidence Act, wato dokoki na kan shaida da za a gabatar a kotu a gaban alkali da a yanke hukunci, tun da 1948 ne ake faɗa. Ko 58 ne kusan haka ya gaya mun. So kaga har baya tun kafin independent aka yi amfani da wani doka na shaida. Wani ke ce min, kai, bidiyo mun fa sai dai alƙalin ya ga dama ya karɓi shaida akan bidiyo, cewa doka bata tilasta mai ya karɓi bidiyo wani ya kashe wani ba an ɗauka bidiyo. Sai dai a yi amfani da oral evidence. So wannan abubuwa, kaga wannan abubuwa da a ce cikin sa ci gaba, da watakila an fara kuma ba da wani dama, wani sashi na 'yan sanda da zai dinga lura da mutanen da suke karyan cewa su ma'aikatan lafiya ne suka cutar da al'umma. Amma abin ba tabbata ake ta yi, ba tabbata. Hukumar sa ido na lafiya, wanda ta cibiya ne na gwamnati, ita ido take sawa kan likitocin gaskiya wanda suke da lasisi amma sun aikata mugun abu, sai a hukunta su. Wanda ba likita ba ruwanta da shi. Ita kuma ƙungiya Nigerian Medical Association, ita ba ta da hurumi, ƙungiyar kare muradun likitoci ne. In suna neman ko gwamnati ta ƙara kayan aiki ko ta ƙara albashi ko makamantansu. To kaga inda shi talaka yanzu wanda za a mara tsakiyar da ba ruwa, kaga shi yana nan baina baina, batta batta, ba a san inda ya kamata ya yi a tabbatar da wannan abu ba. Wannan kenan.
Na'am. Comrade, kamar za a iya cewa wannan matsala da take karuwa, mu duba har da wasu kila sauran jihohi da aka iya gano irin waɗannan abubuwa. Za a iya cewa me ke kawo kwararar waɗannan mutane? Rashin aikin yi ne, ko kuma kila kuɗaɗen da ake biyan wasu likitocin ne ya sa wasu ke ba da dama ga irin waɗannan abubuwa, watakila rashin albashi mai kyau, wasu kuma suke amfani da wannan dama?
To, zan fiye da cewa wato rashin aikin yi da san zuciya. A misali, idan ka ce rashin biyan albashi mai kyau, watakila kana magana da likitan da ya bi matakai duka na tsarin koyon aiki, ya kuma iya aiki, kuma hukuma ta ɗauke shi aiki, amma watakila albashin ya rena. Kaga ba ni tunanin zai zama likitan bogi a yi, tunda zai iya cewa ya buɗe wani guri nashi ne, watakila shi yake lura da wajen nan, yake ba da kiwon lafiya. Amma dai in kana maganar likitan boge, kana maganar mutumin da bai ma san yaya madafin iko suke ba, yin aikin suke ba, bi ma'ana bai iya yin karatun ba, ko da watakila ya iya shiga makarantar koyon likita amma bai iya samun wato cin nasara matakai da ake so ba, watakila an sauke shi, bai iya ci gaba da karatu ba, amma yana da kishin, yana da zullun cewa bai iya zama likita. Kaga zai zo ya buɗe ba lasisi, ba kwarewa. Kaga wani kuma za ka samu ma bai ma san ma aikin hanyar likitancin ba, watakila yana da kuɗi ne, ya buɗe kawai ɗakin shan magani, watakila ya ƙara gadaje a kai sun zama asibiti, yana ɗauko watakila likitoci ƙwararru yana sawa, wata ran ma ya kasa biyan su, sai ta nan ai zai iya yin haka. Ba na mantawa, a ɗaya daga cikin fitina da ina tunanin har yanzu shari'a nan tana nan a gaban shari'a na wancan likita har yanzu da ake zargin iya cire wani sassa na ɗan adam a cikin Jos. Na je har ma'aikatan kiwon lafiya ta jihar Plateau domin bincika, amma shin waye kamata a ce ya mallaki ɗakin shan magani ko kuma asibiti har da za a ce an yi aiki? Sai a gurin ake fahimtar da cewa ba sai lallai likita ba ne, ba sai lallai wanda ya san harkar kiwon lafiya ba. Ɗan ƙasa da yake yana da kuɗi, yana da burin ya buɗe ɗakin shan magani a waje, zai iya zuwa ya gina guri in ya bi ka'ida. Wannan jawabin da na samu kenan, in ya bi ka'idoji na buɗe ɗakin shan magani ko asibiti, gwamnati ta a hukumance ta gamsu, to za ta iya ba shi lasisi kuma ya gudanar da wannan a matsayin asibiti. Sannan kuma sai kuma ya nemo ƙwararrun likitoci da masu kiwon lafiya ƙwararru da zai sa su a guri yana biyan su albashi. To kaga A nan kaga ana samun ƙofar da watakila an buɗe gurin da wani bai iya samun kuɗin da zai ɗauko ƙwararren likita bai sa, kawai ya buɗe kuma yana tunanin ya samu riba, tunda shi mai kuɗi ne ya buɗe domin kasuwanci. Kaga zai iya ɗauko kowa da ke tunanin ai likita ne ba tare da tantance ne na gaske ko ba na gaske ba. Su kaga rashin aikin yi da kuma babban musifa ma ta san zuciya shine yake da wannan abu suke kurara a cikin ko ina ma a Najeriya, ba a nan cikin garin Jos kaɗai ba.